Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin maƙasidu shari'a. Sanin ilimin maƙasidu shari'a yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin ilimin manufofin shari'ar Musulunci zai taimaka wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini ya zo ne domin tabbatar da maslahohin bayi. Ashari'u la ya'muru illa bima maslahatu khalisatin aw rajiha wala yanha illa amma mafsadatu khalisatun aw rajiha. Sanin ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah yake, Allahn da ya san abin da ya halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin ilimin manufofin shari'ar Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa lokacin da zai aikata abin da Allah ya umarni da shi ko kuma zai hannu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Masu mu da masu kallon mu, idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun faro bayani game da ma'anar ilimin maƙasid shari'a, inda muka yi bayani cewa abin da ake nufi da ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci shine alhikamul lati aradaha Allahu min awamirihi wa nawahihi li tahqiqi ubudiyyati wa islahil ibadi fil ma'ashi wal ma'ad. Shine ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sayi umarni da abu ko kuma ya hana abu. Mana abin da ake nufi da ilimin maƙasid shari'a shine hikimomi da kuma manufofi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufata cikin umarnin da ya yi ko kuma hanin da ya yi. Mun yi bayani akan fa'idojin ilimin maƙasid shari'a, mun faro bayani game da tarihin wannan ilimi, sai lokaci ya halinsa, wanda yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ilimin maƙasid shari'a ya wuce matakai har guda uku. Matakin farko, akwai matakin da ake ce masa annash'atu wat takwin, wato marhalar da ilimin maƙasidu shari'a ya fara tasowa. A wannan lokacin ilimin maƙasidu shari'a yana cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. Malamai suna cewa wannan matakin yana farawa ne daga shekara ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shekara 13 kafin hijira kenan, har zuwa shekara ta 478, mana har zuwa lokacin Imamul Haramain Aljuwaini. A wannan lokacin, kamar yadda malaman maƙasidu shari'a suke cewa, ilimin maƙasidu shari'a yana cikin Alƙur'ani da sunna da kuma maganganun sahabbai da kuma maganganun tabi'ai. Idan muka fara da Alƙur'ani, za mu ga cewa abubuwa da yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi, to yakan faɗi dalilin da ya sa ya yi. Kaga yanzu Allah maɗaukakin sarki yana cewa lokacin da yake magana game da aiko manzanni, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni waɗanda suke masu bishara masu kuma gargaɗi, ba don wani abu ba illa saboda kawai kar mutane su kafa hujja su ce ba aiko musu da manzo ba. Kaga Allah ya faɗi dalilin da yasa ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗi dalilin da yasa ya aiko su kansu manzannin duka. Hatta halittar 'yan adam gaba ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi hikima da dalilin da yasa ya aiko 'yan adam, inda hatta halitta 'yan adam akwai dalili da kuma hikima da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya halicce su. Allah ya faɗi dalilin da ya sa ya halicci 'yan adam a cikin suratul Zariyat, inda yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. In muka zo ɓangaren sallah da sauransu, kowanne hukunci nan ma za mu ga akwai dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi. Za mu ga akwai dalilin da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi ko ya hana shi. Kaga akan sallah Allah yana cewa wa aqimis salata li dhikri.
Ka tsayar da sallah saboda ambatuna. Zakka, Allah yana cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓa wata sadaka daga cikin dukiyoyinsu, sadakar da za ka tsarkake su da ita. Kaga wannan za mu fahimci cewa daga cikin hikimomin zakka akwai tsarkake dukiya da kuma mai dukiya. In muka zo hajji, nan ma za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi dalilan da suka sa ya shar'anta hajji. Kaga daga ciki shine liyashhadu manafi'a lahum, dan mutane su halarci abin da zai amfane su, dan su tsayar da zikirin Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ju'ila tawafu bil baiti wa bis safa wal marwa wa ramyul jimari li iqamati dhikrillah. Ma'ana an sanya dawafi da kuma jifan shedan da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba don wani abu illa saboda tsayar da ambatan Allah. Haka abubuwan da Allah ya hana su ma a cikin Ƙur'ani za mu ga da yawa idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta abu, to yakan faɗi dalilin da ya sa ya haramta abin. Kamar yanzu misali in muka ɗauki zina, Allah yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina saboda ita zina ta munana. Idan muka zo sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma za mu ga a gurare da yawa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, to yakan faɗi dalilin da ya sa ya umarni da abin ko kuma ya hana abin. Kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ju'ila listi'izanu min ajlil basar, inna ma ju'ila listi'izanu min ajlil basar. An sanya neman izini ne ba don wani abu ba illa kawai saboda gani. Ma'ana don kar ka je ka ga abin da bai kamata ba, kar ka ga al'aurar ɗan uwanka ko maƙocinka ko makusancinka. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana in mutum uku suna tare kar ya zamanto cewa biyu sun ware sun gana ba tare da sun nemi izinin ɗayan ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili inda yake cewa fa inna dhalika yuhzinu, saboda hakan zai bakanta masa rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana idan mutum yana auren mace ya auro ƙanwar babata ko yayar babata. Annabi ya faɗi dalili inda yake cewa innakum in fa'altum zalika qata'tum arhamakum, saboda in dai kuka aikata haka to za ku yanke zumuncinku. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna bayani ne akan tarihin ilimin maqasidus shari'a, ta inda muka faro daga matakin farko har zuwa lokacin da za mu kai inda ya nuna. Masu mu da masu kallon mu, in muka dawo maganganun sahabbai, nan ma za mu ga a lokuta da yawa idan sahabbai suka yi abu, to za mu ga sun faɗi dalili ko kuma sun hararo dalilin da ya sa suka ce a yi wannan abin. Yanzu misali idan muka kalla lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya bawa Sayyidina Abubakar shawara cewa ya kamata haɗa Alƙur'ani guri ɗaya, kaga ya faɗi dalili shine kar Alƙur'ani ya tozarta saboda ana ta kashe makaranta waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Don haka idan ya zamanto cewa Alƙur'ani aka bar shi haka ba a tattara shi ba, to tabbas hakan zai iya jawowa ya zamanto cewa Alƙur'ani ya tozarta. Kaga ya faɗi dalilin da ya sa aka yi hakan. Kaga lokacin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya umarni da cewa duk lokacin da mutum ya saki matarsa a rashin lafiyar da zai mutu, to in dai ya mutu a wannan rashin lafiya a bata gado. Kaga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi haka ne ba don wani abu ba illa saboda mu'amalatul insani bi naqidi qasdihi, saboda in aka bar abin a buɗe to zai zamanto cewa duk mutumin da baya so mace ta gaje shi, to kawai zai iya zamantowa ya zamanto ya sa mata karan tsana sai ya sake ta a lokacin da yake rashin lafiya don kar ta gaje shi. In muka gangaro haka za mu gani Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu lokacin da ya ba da shawara cewa wanda ya yi maye ya sha giya to a yi mai bulala 80, tare da cewa bulala 40 ake a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kaga nan ma ya kafa hujja ne da maksad shar'i, shine cewa In mutum ya sha giya zai yi magana da bai sani ba, in yi magana da bai sani ba zai iya yin ƙazafi, saboda haka sai a masa haddin mai ƙazafi, wato bulala 80. Masu mu da masu kallon mu, in muka zo za mu ga hatta irin su Ibn Abbas, waɗanda ƙanana ne a cikin sahabbai, su ma wani lokacin suna faɗan magana sai su faɗi dalilin da ya sa shari'a ta yi. Kamar yanzu Ibn Abbas ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah min gairi safarin wala matar, mana ya haɗa salloli guda biyu tare min gairi safarin wala matar, ba tare da dalilin tafiya ko kuma na ruwan sama ba. Sai Ibn Abbas ya faɗi dalili, yake cewa arada Allah ya hurija ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne ba don wani abu ba illa kawai saboda kai ya ƙuntatawa al'ummarsa. Masu mu da masu kallon mu, muna nan muna yin bayani akan ilimin maƙasidu shari'a, wato ilimin sanin manufar da ta sa aka shar'anta shari'o'i waɗanda muke aikatawa na yau da kullum. In muka gangaro wajen tabi'ai, su ma za mu ga a wasu lokutan idan suka yi abu sukan faɗi dalili da kuma hikimar da ta sa suka yi wannan abun. Kaga yanzu idan muka zo kan Umar bin Abdulaziz, wanda yana ɗaya daga cikin tabi'ai, ya rasu a shekara ta 110, afwan, ya rasu a shekara ta 101, yana cewa tuhdathu linnasi aqdiya bi qadri ma ahdathu min al-fujur, tuhdasu linnasi aqdiya bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ana fararwa da mutane nau'uka na hukunce-hukunce gwargwadon abin da suka farar na fajirci. Kaga wannan ma kula ne da manufofin shari'ar addinin Musulunci, ta yadda a maganar Umar bin Abdulaziz za mu fahimci cewa addinin Musulunci yana tafiya ne tare da zamani. Duk lokacin da mutane suka canza, to hukunce-hukuncen da aka alakanta su da al'ada da kuma yanayin mutane su ma suna iya canzawa. Haka ilimin maƙasidin shari'a ya ci gaba da tafiya ta yadda ake samun sa a Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da maganganun tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Haka nan in muka zo wajen su Imam Malik radiyallahu anhu, su ma haka za mu ga yadda suke kula da maƙasidin shari'a. Kaga Imam Malik radiyallahu anhu ya hana a sake rushe Ka'aba, a sake gina shi, ba don wani abu illa saboda ka a yi wasa da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka ci gaba da tafiya ilimin maƙasidin shari'a ba a yi rubutu a kansa a wani guri na musamman ba har zuwa lokacin Imamul Haramain Juwaini, wanda ya rasu a shekara ta 478, inda shi ne farkon mutumin da ya fara yin rubutu a wannan ilimi na maƙasidin shari'a al-islamiyya a cikin littattafansa waɗanda suka hada da Al-Burhan fi Usulul Fiqh da kuma Giyathul Umam, wanda kamar yadda malaman Musulunci suke cewa Imamul Haramain Juwaini shine farkon wanda ya kasa manufofin da aka gina Musulunci a kansu zuwa abubuwa guda biyar, wato kiyaye addini da kuma kiyaye rai da kuma kiyaye tsatso da kiyaye hankali da kuma kiyaye dukiya. Saboda haka waɗannan manufofi guda biyar da kuma kashe-kashensu, Imamul Haramain Juwaini shine farkon wanda ya zauna ya kasa shari'a zuwa wannan kashe-kashe waɗanda suka kai guda biyar. Masu mu da masu kallon mu, tabbas wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana alkhairan waɗannan bayan Allah managarta waɗanda suka tsaya suka hidimtawa wannan addini, suka girmama shi, suka ba shi girma. Don haka wannan shine matakin farko na maƙasidin shari'a islamiyya, wanda mataki na biyu na maƙasidin shari'a islamiyya shine marhalatu at-tamayyuz. Marhalatu at-tamayyuz ita ce marhalar da muka faro ta a ƙarshen wancan matakin na farko. Abin da ake nufi da marhalatu tamayyuz shine lokacin da ya zamanto ilimin maƙasidu shari'a islamiyya ya zamanto cewa an fara rubutu a kansa a cikin littattafan usulul fiqh, wanda kamar yadda muka faɗa, wanda ya fara yin wannan rubutu akan ilimin maƙasid shari'a babun ilal da kuma babun maslahar mursala shine Imamul Haramain al-Juwaini, wanda ya rasu shekara ta 478.
Bayan shi, a cikin wannan mataki na biyu, wato marhalatu tamayyuz, mana lokacin da aka fara rubutu akan maqasid shari'a a cikin littattafan usulul fiqh, akwai Imam al-Ghazali, wato Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, wanda ya rasu a shekara ta 505, wanda Imam al-Ghazali, kamar yadda muka yi muku bayani, ya yi ƙari a kan abin da malaminsa Imam al-Haramain al-Juwaini ya yi na kashe na kasa shari'a da abin da ta zo domin ta kare zuwa abubuwa guda biyar, wato hibzu addin da kuma hibzu nafs da kuma hibzu annasl da hibzul aql da kuma hibzul mal, wanda a cikin littafinsa na al-Mustasfa da kuma al-Mankhul, wanda dukkansu littattafai ne na usul, ya yi ƙoƙari wajen yin ƙare-ƙare da kuma ƙarin bayani akan abin da malaminsa ya yi bayani a cikin littattafansa Al-Burhan fi Usulul Fiqh da kuma Giyathu Al'umam. Bayan Al-Ghazali, daga cikin waɗanda suka zo suka yi ƙarin bayani akan ilimin maqasid shari'a akwai Fakhruddin Razi, wanda ya rasu a shekara ta 606. Fakhruddin Razi ya kawo mukammilat na waɗannan manufofin shari'a ɗin guda biyar, wanda a cikin littafinsa Al-Mahsul da kuma Al-Ma'alim da wasu daga cikin littattafansa ya yi ƙarin bayani akan wannan ilimi na maƙasidu a shari'a al-islamiyya. Bayan shi akwai Izu bin Abdulsalam, wanda shi ne ya littafi mai suna Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, wanda a wajen wasu malaman maqasid shari'a ɗin, daga Izu bin Abdulsalam marhala ta uku ta ilimin maqasid shari'a take farawa, ta inda aka zamanto an ware wa ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci littafi na musamman wanda yake magana a kan shi, Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, wanda littafi ne wanda yake magana akan maslaha da kuma mafsada, maslaha da kuma mafsada. Littafi ne wanda yake bayani akan maslaha da kuma mafsada. Wannan littafi na Izu bin Abdulsalam na Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, wasu malaman suna ƙirga shi a matsayin littafin farko a cikin wannan ilimi na maqasidu shari'a al-islamiyya, wanda za mu ga cewa wannan littafi na Izu bin Abdulsalam littafi ne wanda ya yi ƙoƙari sosai wajen fito da wannan ilimi na maqasid shari'a. Dama kuma ilimin maqasid shari'a ya ƙunshi maslaha ne, mana yadda za a jawo amfani ga bayi, da kuma tunkuɗa mafsada, wato dar'u al-mafsada. Izu bin Abdulsalam ya rasu a shekara ta 660. Bayan Izu bin Abdulsalam, a wannan marhala wacce malamai suke ce mata marhalatul istiqlal, marhalatu al-istiqlal, sai aka samu wani malami daga cikin malaman Malikiya wanda yake da girma, wato Abul Abbas Al-Qarafi, wanda ya rasu shekara ta 684, wanda shi ma ya zo ya littattafai, wanda a cikin waɗannan littattafan nasa ya ba da gudunmawa sosai ga wannan ilimi na maqasid shari'a. Daga cikin littattafan nasa akwai Alfuruq, wanda asalin sunansa na yanka shine Anwarul Buruq, Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, wanda a cikin wannan littafi nasa ya yi ƙoƙari wajen bayani akan wasu ɓangarori na ilimin maƙasidu shari'a al-islamiyya. Bayan Alƙarafi, daga cikin waɗanda suka hidimtawa wannan ilimi mai albarka akwai Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam, wanda ya fi shahara da Ibn Taimiyya. Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam, wanda ya fi shahara da Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya ya yi ƙoƙari sosai wajen bayanin wannan ilimi na maqasid shari'a a cikin littattafansa irin su Majmu'ul Fatawa, irin su Iqamatu Dalil ala Ibtal Tahlil, da wasu daga cikin littattafansa waɗanda a cikinsu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin bayani akan wannan ilimi na maƙasidu shari'a al-islamiyya. Ya yi ƙoƙari sosai wajen yin bayani akan wannan ilimi na Maƙasidu shari'a al-islamiyya, wanda kamar yadda malamai suke cewa har ma istidraki yewa manya-manyan malaman da suka gabata, inda yake ganin waɗannan manufofin shari'ar musuluncin ba za a iya iyakance su da abubuwa guda biyar ba, a ce kawai kiyaye addini, kiyaye rai, kiyaye tsatso, kiyaye hankali, kiyaye dukiya. Akwai abin da za a iya ƙarawa a matsayin na shida, shine manufofin shari'ar musulunci waɗanda suke da alaƙa da zuciya. Duk da dai maganarsa ba ita ce mafi rinjaye ba, tunda manufofin ayyukan zuciya duka za su iya shiga cikin addini, za su iya shiga cikin addini. Bayan al'imam Ibn Taymiyya, Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ya wuce a shekara ta 728, sai kuma aka samu ɗalibinsa wanda shi ma ya ba da gudunmawa mai yawan gaske a cikin wannan ilimi na maƙasidin shari'a islamiyya, wato Muhammad bin Abi Bakar Az-Zar'i ad-Damashqi, wanda ya shahara sosai da sunan Ibn al-Qayyim ko kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda shi ma ya ba da gudunmawa sosan gaske a cikin wannan ilimi mai albarka a littattafansa irin su Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, irin su littafinsa Shifa'ul Alil, irin su Miftahu Daris Sa'ada, irin su Ɗariƙul Hijratain. Duka waɗannan littattafai Ibn al-Qayyim ya yi ƙoƙari sosai wajen bayani akan ƙiyasi da kuma illa, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala idan zai yi abu to yana yin sa ne saboda dalili, yana yin sa ne saboda manufa. Masu mu da masu kallon mu, gashi mun ɗebo bayani game da wannan ilimi na maƙasidin shari'a islamiyya da kuma tarihinsa da kuma dalilan da suka sa ake yin sa. Sai dai akwai alamar cewa lokaci yana nema ya halinsa, sai dai akwai alamar cewa ba za mu iya kammala waɗannan matakai ba waɗanda muka ɗebo bayani a kansu. Masu mu, idan ba ku manta ba, a cikin wannan darasi mun yi bayani cewa ilimin maƙasidin shari'a ya taka matakai guda uku. Akwai marhalatun nash'a wa takwin, akwai marhalatun nash'ati wa takwin, ma'ana akwai marhala ta lokacin da ilimin maƙasidin shari'a ya taso, ya tsororta har ya girma. A wannan marhalar ilimin maƙasidin shari'a a wannan lokacin yana cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da kuma maganganun tabi'ai. Mun kawo misalai da yawa irin su wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi illar da ta sa ya halarci 'yan adam. Sannan muka zo hadisi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake umarni da cewa mutum zai shiga gida ya nemi izini, kaga ya faɗi dalili: inna ma ju'ila listi'zanu min ajlil basar, saboda kakka ga al'aurar wani. Maganganun sahabbai shi ma, kaga lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Abba zai yi bayanin dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah ba tare da ruwa ko kuma tafiya ba, kaga ya faɗi dalili, sai yake cewa arada Allah yuhrija ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin kar ya zamanto cewa ya ƙuntatawa al'ummarsa. Hakanan in mun zo maganar tabi'ai, nan ma za mu ga in suka yi abu za su faɗi dalili. Mun ce wannan marhalar ta tasowar ilimin maƙasid shari'a da kuma tsororatarsa tana farawa ne tun daga asurar risala har zuwa yaushe? Har zuwa lokacin da Imamul Haramain ya fara rubutu akan ilimin maƙasid shari'a a ƙarni na biyar, wanda shi Imamul Haramain ya rasu a shekara ta 478, wanda muka ce a wannan lokaci ne aka fara samun rubutu akan ilimin maƙasid shari'a a cikin littattafan usul, a babin maslahal mursala da kuma babin illa, wato idan sun zo za su yi magana akan ƙiyasi. Mun yi bayani cewa bayan Imam Haramain an samu Imam Al-Ghazali, an samu Fakhruddin Razi, inda mun zo mun fara bayani akan marhala ta uku, lokacin da aka sami marhalatu al-istiqlal, ta inda aka fara samun littattafai na musamman akan maqasid shari'a, wanda wannan marhala a wajen wasu malaman usul din tana farawa ne daga lokacin da Izu bin Abdussalam ya zo Wanda ya rasu a shekara ta 660, inda ya wallafa littafinsa mai suna Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Insha Allah ta'ala, a darasin da zai zo nan gaba za mu yi muku bayani game da abubuwan da wannan marhalar ta kunsa. Kafin lokacin da za mu ci gaba, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.